Kun ga masha Allahu la quwwata illa billah. Ita wannan addu'a ana yin ta ne a duk lokacin da Allah ya maka wata ni'ima ta fili da jama'a suke gani da ido. Masha Allahu tabarakallah, masha Allahu la quwwata illa billah. Kayi gida, kayi mota, ka wata ni'ima ta zahiri da kowa zai gani. Kai kuma in ka gani sai ka ce tabarakallah masha Allah. Shi kuma sai ce la hawla masha Allahu la quwwata illa billah. Shi mai abin ya ce masha Allahu la quwwata illa billah. Kai kuma da gani ka ce tabarakallah masha Allah. Saboda shi mai ainu mutum akwai wanda in ya ga abu ya kushe shi, abin ya dinga kushewa kenan. Tasirin ainun nan sai ya shafi abin. Akwai wanda ya ce min ya siyo mota sabuwa, ya suka haɗu da wani ce kai mota kai haka, kafin ya rufe bakin sa wallahi kawai motar nan ta mutu. Akai akai motar nan ta tashi. Ƙarshe dai da aka ɗauke ta aka yi gareji aka ce injin ya mutu. Saboda shi wannan yana da kambun baka. Wani fa bai san ma yana da kambun baka ba, sai ya ta kashe mutane bai sani ba. Sai an gano ne ma ake cewa ma ba gano ya ta tafi a haka. Sahabi fa wani bai yana da shi ba bai sani ba. Ga wani sahabi shi irin dabbara dabbaran nan da wani irin cin abin nan ɗin irin su makero ko irin kayi ciwon nan, dama mafi yawan farare sai ka gansu da irin waɗannan. To shi jikinsa sumul yake. Sai wannan sahabin ya zo tare da shi a bakin ruwa yana wanka, sai ga bayansa babu dabbara da ce ka amma Allah maka kyan jiki, sai kawai faɗi. Iya abin da ya faɗa kenan, Allah ya maka kyan jiki, sai faɗi. Sai aka ɗauke shi a kai gaban, yana na cin Sahihul Bukhari, aka ɗauka aka kai shi gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu yana ganin sai ya ce wa ya kalle shi? Sai aka ce wane ne? Sai ya ce a kira shi. Ya ce a ɗayan ku zai kashe ɗan uwansa. Halla barakta, dan me yasa baka ce tabarakallah masha Allah? Sai ya ce kai masa wanki. To wannan wankin shine koko ake zuwa da shi ai haka, ba a bari ya taba ƙasa. Sai a zuba ruwa a ciki, sai mutum ya sa hannunsa a ciki ya wanke hannunsa, ya wanke ƙafarsa, ya wanke fuskarsa. Sai a ɗauki wannan ruwan sai a je a kuza ma wancan. Ana ɗiba aka je aka kuza masa, nan take sai ya tashi kamar ma ba shi ne aka kashi ranga-ranga ba. Shi yasa a cikin Adibbin Nabawi Ibn Qayyim yake cewa al'ainu haqq, kamar da Annabi ya faɗa. Da akwai wani abu da zai riga kaddara ya kashe mutum kafin kaddara ta zo, da ido ne. Ice ido yakan kai mutum cikin kabari a binne shi. Ido yakan sa wato raƙumi ya faɗa tukunya. Yanzu na ce ya faɗi, kafin ma a gano ido ne tuni an zuba masa yaji da gishi. Wani ido ne zai kada shi, kafin a gano idon ne tuni an sa mata tukunya, an ce Allah ya ji kansa. Kuma ba mutuwa yi ba. Ba a tsaya an yi bincike ba. Wuf, sa ga ya faɗi, an tuntuna an ji ba numfashi, ya ce Allah sarki ya rasu. Shi za ke so a kirawo likitoci su tabbatar da mutuwa. Tunda ainu din ba kashe mutum take nan take ba, amma tana iya kashe mutum, kuma tana iya fitan masa da hayyacin da mutane su ɗauka ya mutu, yanzu nan su kai shi makabarta. Sai an gama jana'iza an tafi, ashe mutum yana ciki, ya ta ihu ba a ji ba har ya mutu mutuwar gaskiyar. Da akwai wani abu da zai riga kaddara, to da ainu ne. Yasa matsala ce mai faɗi, in ka duba tafai da aka yi akan al'ain haqq da aka gani.